Cikin shirin Gauraya na wannan mako za a fafata ne akan kwarewar wata jaruma da ta yi fice a duniyar Kannywood. Jama'a, ba kowa nake nufi ba, ina nufin Hajiya Hauwa Abubakar Waraka. Hauwa Waraka jaruma ce da ta samu lokaci a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda ta yi fina-finai kala daban-daban masu ilmantarwa, faɗakarwa tare da nishaɗantarwa. Amma jama'a, ku biyo mu domin mu kalli kaɗan daga cikin tarihin wannan jaruma Hauwa Waraka.
Hauwa Abubakar an haife ta ranar 2 ga watan 4 1985. Makarantun da ta je su ne kamar haka: Kurna Babban Layi Primary School, Peace College. Fina-finan da ta yi su ne kamar haka: Waraka, Katanga, Barauniya, Zaurawa. Ta kuma samu award akan Best Supporting Actress, sannan kuma Best Valiant Role. Sannan abubuwan da ta fi sha'awa shine kallon fina-finai series na India, sannan series na America, sai kuma fina-finan Hausa. Bazawara ce, tana jin yare guda biyu, Hausa, Fulatanci.
Masu kallon mu da ke gida da masu kallon mu da ke ɗakin ɗaukan wannan shiri, ina farin cikin gabatar mana da mutanen da za su fafata akan wannan jaruma Hauwa Waraka. A gefe guda akwai Umar Shafi'u, wanda shi ma ba bako ba ne a wannan zaure. Umar, muna ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Hannu guda kuwa akwai Sadiq G Sadiq, wanda ba bako ba ne, ya sha zuwa wannan dandali. Sadiq, muna ma barka da zuwa.
To, muna godiya.
A bisa tsari da ka'ida na wannan tsari, kamar yadda kuka sani, kowannen ku yana da minti 5 yadda zai ƙoƙarin ya gaure da hujjoji inda za a yadda da abin da yake faɗa kan wannan jaruma, wala Allah suka ko goyon baya, kuma duka ba tare da katsalandan daga wurin abokin hamayya ba. Ina fatan an gane. To, wa zai fara?
To, Malam Umar.
To, bismillah.
To jama'a, assalamu alaikum. Hauwa Waraka, Hauwa Abubakar Waraka, jaruma ce ta Hausa fim, ko in ce ta kamfani na Kannywood, wanda idan ka kalle ta gabaki ɗayanta a yanayinta na 'ya mace, ko in ce a yanayinta na 'ya mace gabaki ɗaya, ta yi violating daga characteristic wanda aka san 'ya mace, ina nufin halayya wacce aka san 'ya mace akai. Na farko, in ka kalli yanayinta gabaki ɗaya, za ka iya cewa kamar ba ta da kamun kai, wanda bai kamata a ce mara kamun kai ya fito yana wa'azi a yadda da abin da yake faɗa ba, saboda shi kansa yana buƙata a yi masa orientation. Wannan kenan. Na biyu kuma, a matsayinta na 'ya mace, idan namiji zai hau kowane gurbi ya zauna, bai kamata ita ta hau ba. Kar ta yi amfani da wannan kalmar da Turawa suke cewa Anything woman can do, man can do, woman can do even better. Ita musulma ce, ba za ta yi amfani da wannan kalmar ta ayyana ta a cikin ranta ta ce komai aka sa ta za ta iya yi. Misali, faɗakarwa take yi, baya da za ta faɗakar wa wasu wanda suke kallonta a waje su koyi karuwanci. Duk abin da suka yi tana da ruwa da a ciki. Wannan kenan. Sannan na cewan kowane irin role aka bata, she's even proud of it, wanda yana ganin na ƙasa ce a gurin ya mace. An san ya mace na farko da girman kai, wannan ya halatta mace ta yi girman kai. Sannan ya kamata a ce mace tana da jan aji, banda jan aji. Sannan kuma wannan abu biyu idan mace ta haɗa su zai zamanto tana da kwarjini a idon mutane. To wannan jaruma gaskiya babu kwarjini a tare da ita, saboda idan dai har ka ganta a cikin poster film, idan har ka ganta a cikin poster film ta fito, to dama wanda ya saba kallonta zai ce ga shegiyar nan ta fito, zai ce wannan wani kalar fim ta fito a ciki, ko da ya ganta ta fito a gidan giya ko ganta ta fito a magajiya. Wanda abin da ake nufi da magajiya shine uwar karuwai mai tara karuwai a gida, wanda wannan kalmar da take yi a cikin fim zai iya mai reflecting a cikin activity ɗinta na rayuwa. Wannan bai kamata ba gaskiya, matsala ce a tattare da ita. Sannan a cikin fim akwai fim ɗin da ta yi na Gidan Kitso, wanda wannan fim ɗin ta taka rawa sosai wajen assasa jin daɗi na shaiɗan, wajen haɗa rigima, haɗa mata su rigima a gida, wanda ita kuma tana ganin cewa kasuwanci take yi, wanda a ƙarshe da abin ya fi ƙarfinta ita ma sai da ta dangana da hukuma, wanda duk yana daga cikin mai halayyata a cikin fim. Burinta kawai ita ta fito a role wanda yake negative, wanda kuma ita tana jin daɗin wannan role ɗin, wanda kuma ina ganin a matsayinta na 'ya mace idan namiji ya yi an yabe shi, ita 'ya mace idan ta yi gaskiya za ta sha duka ne. To bugu da ƙari kuma akwai fim ɗin da ta fito a Ƙona Gari. Kai kana jin sunan fim ɗin ka san fim ne wanda bai kamata a ce 'yar arziki ce a ciki ba, ko a ce 'ya'yan arziki ne a cikin fim ɗin. Saboda me? Kwata-kwata babu halayya ta malam Bahaushe da za a ce akwai wata mata wai da za ta fito ita ce Ƙona Gari ta tara karuwai suna, wanda wannan gabaki ɗaya ma is all religion, bai zamanto a cikin addini an haska wa mutane a ce sun ga wannan abun ba a matsayin mana gari na addini musulunci, sannan gari na Bahaushe, sannan gari kuma na masu tarbiyya. A ce an zo an haska wannan fim ɗin kuma a ce ke ce jagora wannan fim ɗin kuma har kina jin daɗi. Ina ganin ba abin jin daɗi a wannan ciki. Sannan akwai fim ɗinta da fina-finanta da ta fito da dama wanda role ɗin ko da ka ganta ta fito a mutuniyar arziki, a ƙarshe sai ta yi wani abu wanda zaka ce tir alawadai. Wannan duk yana daga cikin mai idan ka ɗauke ta ga baki ɗaya in general ka ɗora ta akan sikeli, sana'ar da take yi wajen faɗakarwa bai cancanci ta fito ta faɗakarwa nan ba, saboda a inda take faɗakarwa already akwai masu yi a cikin gari, ba sai ta yi ba. Akwai wanda za a kalla a ce wannan ma yana taimakawa ko yana playing ɗin role ɗin da take takawa. Wannan ma kawai ta koma ta ci gaba da yin Hausa, ta ci gaba da yin American film ko a can Southern Nigerian film inda ake display irin wannan characters ɗin, wanda mu a nan gaskiya ba mu saba ganin irin wannan al'adar ba. Wani ɗan Bahaushen ma an ka gan shi ka ce masa wace ce Magajiya, zai ɗauka suna ce. To amma me, suna ne wanda manya-manyan karuwai suke ɗauke da shi. To amma me, ita burinta kawai ta fito a irin wannan role ɗin, ta yi playing ɗin wannan role ɗin kuma.
Madalla. Kun ga dai yadda Umar ya koro yana bayani akan wannan jaruma, amma bari mu koma wurin Sadiq, wala Allah yana da hujjojin da zai take wannan abubuwa da Umar ya faɗa. Umar, Sadiq, ka shirya? To bismillah, a fara.
To, Hauwa Abubakar Waraka. A gaskiya yau ni daɗi na ji, saboda kusan gaba ɗaya yau ina ganin goyon bayan Hauwa Waraka muke. Duba ga bayanan mai suka, ni ina ganin bai soki Hauwa Waraka ko kaɗan ba. Kamar ina ganin yabante, saboda yana magana akan fina-finai da ta fito, irin kamar role ɗin da yake nata ne, kamar role ɗin da ta fito a cikin Ƙona Gari ko Gidan Kitso da sauran fina-finai. Ina ganin abin da ta yi, abin da darakta yake so ta yi shi ta yi, role ɗin da ake so ta hau shi ta hau. Shi yasa har yake ganin ma cewa Kamar wani abu ne mara kyau ko wani wanda kuma idan ya soki wannan, ni ina ganin kamar ya shiga wani abu da ake cewa personal life. Sabida me? Kamar idan ya ce ba ta da kamun kai, a'a, a zahiri ne ba ta da kamun kai ko kuma a cikin fim? Ya kamata ya warware wannan. Idan ya ce har a zahiri ne, to wannan kaga ya shiga wani abu wanda ba shi ake tattaunawa. Amma idan ya ce a cikin fim ne, to wannan gaskiya yana yabanta ne, domin abin da aka sa ta a cikin fim shi take yi. Sannan ina ganin kamar Hauwa Waraka jaruma ce, ba ƙaramar jaruma ba, domin a cikin jarumai da wuya kaga akwai jarumin da ake ba shi irin role wanda take taka kuma yake hawa, musamman mata. Amma ita tana hawa irin wannan role ɗin. Idan muka duba kamar fim na Ƙona Gari, wanda ta fito kamar a wata mace mutuniyar banza ko karuwa, ta hau wannan role ɗin yadda ya kamata, yadda labarin ya zo da shi a nuna mutanen banza da sauransu yadda suke rayuwarsu, domin a faɗakar da al'umma waɗanda suke yi su daina. Ta hau wannan role ɗin, ta taka rawa, ta yi abin da ake so. Kuma ba kowace jaruma ba ce ta fim ɗin Hausa za ta iya yin wannan role ɗin. Kamar in muka ɗau fim ɗin Ɓarauniya, kaga a ɓarauniya take so ta fito. Ko shi yanzu wanda muke yi da shi, ina ganin aka ba shi role aka ce fitowa ɓarawo, sai ya ɗan yi ɗar. Amma kaga ita Hauwa Waraka ba ta irin wannan a cikin fim, ma'ana ba ta selecting ta ce sai wani role na mutumin kirki ko wani abu na wannan. A magana da yake na aure ko na wannan personal abu ne. In dai wanda zai yi aure ya san menene fim, ya san ba gaskiya ba ne ba, abu ne da ake kwaikwayon rayuwar al'umma domin su gyara. Kuma gyara gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Don ina wani abu wanda abu na banza ne a cikin fim, bai zama dole a ce shi ne nake yi a zahiri ba. Fim ba gaskiya ba ne, ya kamata a ce ya san wannan. Sannan Hauwa Waraka ana kyamar roles na fim, kamar yadda na faɗa, karuwa, ɓarauniya, irin kamar mai gulmace-gulmace ko gidan kitso da take tara mata. Amma ita ba ta kowane role idan irin wannan ya zo. Shi yasa daraktoci ma irin waɗannan role ɗin idan suka samo suke neman ta, saboda me? Tana musu abin da suke so a waɗannan role ɗin. To ina ganin gaskiya ta ciri tuta. Sannan kuma Hauwa Waraka mace ce wacce idan misali wasu matan na cikin fim ana fim, kana kallon su zaka gane cewa fim ake yi, saboda me? Ba sa ɗaukan abun kamar gaske. Amma ita duk role ɗin da aka bata ta taka, tana ɗaukan shi kamar gaske ne, tana yin shi kamar gaske yadda abun ya kamata. Da wuya ka ce wannan fim ne ko kuma gaske ne, saboda yadda ta ɗau sana'arta da muhimmanci. Sannan idan har ka san jaruma Hauwa Waraka mace ce wacce kana ganin ta ma kamar nishaɗi zai zo ma, za ka yi dariya, saboda kullum fuskarta za ka ga cikin walwala take, cikin dariya da sauran abubuwa. Wannan ina ganin shi yake da alaƙa da aka lura cewa tana irin walwala da sauran abubuwa ne, shi yasa ake ba ta role na nishaɗi, na rayuwa, na holewa da sauran irin wannan, saboda yanayin fuskarta. Da wuya ka kalli fuskar Hauwa Waraka ka ce wai baƙin ciki ya ziyarce ka, sai dai kai ta farin ciki kana nishaɗi. Saboda me? Saboda irin rawar da take takawa a cikin fim. Sannan Hauwa Waraka ina ganin ba ta rena fim, ta ce misali kamar fim ɗin nan na kamfani kaza ne, ƙaramin kamfani ne, saboda haka ba zan yi shi ba. A'a, za ka ganta a fim na ƙananan kamfaninnika, za ka ganta a fim na manyan kamfaninnika da sauransu. Saboda haka ba ta rena fim kwata-kwata, komin ƙanƙantar shi za ta hau ta taka rawa ta yi abin da ake so a wannan fim ɗin da sauransu. Sannan kuma mutum ce mai sauƙin kai, tana da sauƙin kai da sauƙin al'amura. Saboda haka duk wani abu da ka kawo mata za ta iya zama ta yi tunani a kan shi, saboda ita har kullum.
Masu kallon mu da ke gida da masu kallon mu da ke ɗakin wannan shirin, kun ga yadda fafatawa ta yi zafi. Amma za mu koma mu kalli kaɗan daga cikin fina-finan wannan yarinyar domin samun maslaha daga wurin masu fafata. Wala Allah za a samu sauyin ra'ayi. Ku biyo mu.
Masana.
Ke na kira ɗaya tilo ke ce zaɓin ki amsa ke ce min ni ne.
Kai na kira ɗaya tilo kai ne, zaɓin ka amsa ka ce min ni ce.
Na zo saya ke ta zancen ɗauka kan na faɗa ke yi lale. Allah ya sa na yi.
Dacen barka kar na sanar ayi kulle. A zuciya da tsiran so shuka karki bari siya silale. Bacci kike tuni farka ki gana so ya taɓa ni.
Karka izani na doso daji, so ya saka ni bulayi. In ka zaga ni da na ɗau caji, to zana jure tsumayi. Roƙon da zan maka ni ba canji, na san aso da barayi. Ni dai ta taka nake yi, ƙaunar ka ta yi mini rauni.
Lalle na bari miki yarda shine abin da so ya hukunta. Komai da yi miki shi na gane ruko ki kai da nagarta. Mai sarrafa mu da ke banza ne, ƙauna mu dai mata bauta. Ki sa a rai alkinta, komai wuya ki kula ni.
Sinadarin nutsuwa ta kai ne, da ka ji so faɗi ƙauna. Duk furucin fahari na kai ne, gaban ka za na tsugunna. Bakin cikin da nake ya ƙone, tun da ka gane nufina. Goron yabo riƙe tauna, duk inda kai tafi jani.
Ni godiya ga makaki talla, ƙaunar mu ta yi amfani. Mai azumi da kulawar sallah zai watsake daga rauni. Ciwon da ke sanadin sa illa so ne a da ya taɓa ni. A yanzu yayi amfani wacce na so ta riƙe ni.
Kai na kira ɗaya tilo kai ne, zaɓin ka amsa ka ce min ni ce.
Ke na kira ɗaya tilo ke ce, zaɓin ki amsa ki ce min ni ne.
Kai na kira ɗaya tilo kai ne, zaɓin ka amsa ka ce min ni ce.
Madalla. Masu kallon mu da ke gida da masu kallon mu da ke ɗakin ɗaukan shirin Gauraya, kada ku manta shirin Gauraya kuke kallo wanda yake zuwa muku a daidai wannan lokaci tare da ni TY Shaban. To masu fafatawa, yanzu za mu je kashi na ƙarshe na fafatawa inda kowa zai yi ɗauraya da gauraya na hujjojin shi domin masu kallo su aminta da abin da yake faɗa, eh hakan yake. Ina fatan kun shirya, kuna da minti 5 tare da katsalanda.
To, ina ganin bari in buɗe wannan fage saboda ina da wani point mai ƙarfi. Idan ka kalli masana'antar fim, kana so ka ɗauko wani role haka na karuwanci ko role haka irin na 'yan bariki da sauransu, babu wanda za ka tunkara sai Hauwa Waraka. Sabida me? Sabida wannan role ɗin ita take taka shi, kuma tana taka shi yadda ake so. Shi yasa har producers, daraktoci suke ganin babu wanda yake irin wannan role ɗin sai ita. Ma'ana duk inda aka zaga aka zagayo ana neman wanda zai yi role, ba wai ba za a samu ba ne, amma a'a za a samu, amma wanda zai yi shi perfectly yadda ake so, a ga kamar gaske ne. Ana so a ga ɗan bariki, a ga ɗan barikin, to ba wanda zai yi wannan sai Hauwa Waraka. Sannan kamar abin da nake faɗa ne cewa ita ba ta rena fim, ma'ana kamar ba ruwanta da wai fim sai an biya ta maƙudan kuɗi ko wani abu za ta yi shi, kuma ba ta ƙyamar fim. Duk yanayin yadda aka kawo fim za ta ɗauka ta yi. Kawai mutane ne ya kamata su bambance cewa akwai abin da ya shafi fim, akwai abin da ya shafi reality. Kamar yanzu abin da na faɗa ne, Hauwa Waraka duk wanda zaka tambaya industry zai ce ma mace ce mai faran-faran, mai haba da jama'a, tana wasa, tana dariya. Kuma ko a cikin irin fina-finanta ma baka shigo industry ba za ga cewa fina-finanta irin na rayuwa ne, na fara'a, na jin daɗi da annashuwa da holewa da sauransu.
So wannan ina ganin in dai har mutum ya san menene fim, ba zai iya ɗauka ya cakuɗa shi ya ce wannan shine reality ko wani abu ba. A'a, wannan fim ne. Akwai kuma harka ta reality daban, wanda idan mutane sun koma wannan kuma ruwansu ne su mata a judgment mai kyau, ruwansu ne su kuma mata judgment kamar na san rai, kamar yadda na ga abokin fafatawa ta yana yi, yana shiga yana cakuɗewa da abin da yake na zahiri da kuma abin da yake na fim, wanda kuma ba daidai ba ne ba. Kamata ya ce tunda duk mun zo nan mun san menene fim, kuma mun san ya ake yin fim, sannan mu san fim, mu san reality. Idan aka ce wannan fim ne, wannan fim ɗin ne. Idan aka ce wannan reality ne, wannan reality ne. Kuma tana ɗaya daga cikin jaruman da suka daɗe a cikin Kannywood kuma suka ba da gudunmawa. Ta yi fina-finai da dama, wanda duk wani fim da aka ce Hauwa Waraka ce a ciki, za a ga fim ne babba da sauransu. Kamar yanzu duk wanda na ce fim ɗin Zawarawa ya san fim ne wanda ya ɗauko hoton abin da yake faruwa a cikin al'umma na zawarawa. Kuma kamar yanayin Hauwa, idan ka kalle ta za ga ta dace da wannan fim ɗin na zawarawa, sabida yanayinta za kamar dama bazawara ce da sauran abubuwa da suka shafa ka. Ina ganin wannan gaskiya ba ƙaramin abu ne, da wuya kuma a samu jarumi irin wannan.
Ake gani a cikin nan shine shi wanda yake kare Hauwa Waraka a nan kamar bai ma san me personal life take nufi ba. Ya ce na shiga personal life ɗinta, wanda ni ban ga personal life da na shiga ba. Personal life shine in je in ɗauko halayyar da take a gida in zo compare. Ban san Hauwa Waraka ba, a cikin fim kawai nake ganin ta, to babu yadda za a yi rating ɗinta a personal life ɗinta. Ni na rating ɗinta ne based on fina-finan da take fitowa a ciki, role ɗin da take takawa da wasu halayya da ake ɗora ta akai take gwadawa. A matsayinta na 'ya mace ya kamata a ce tana da ware baƙi da fari. Ya kamata a ce a matsayinta na jaruma tana cancanjawa daga wannan role ɗin zuwa wannan role ɗin, daga wannan role ɗin zuwa wannan role ɗin. Saboda haka shi hakan zai ƙara bata mai ci gaba a cikin sana'ar da take yi. Amma ka restricting ɗin kanka a guri ɗaya shi ma da matsala. Saboda me? Idea ka guda ɗaya tana ta'allaka ne a guri guda. To me ya hana ka sai can ka samu wani ilimin? Tunda nan ka samu wani ilimin, can ma ka je ka samu wani ilimin. Misali, ta ɗana ɓarin soyayya, ta je ta ɗanɗana rawa da waƙa a cikin ciyawa. Shi ma zai ƙara ba ta dama na cewa ta san wannan role ɗin. Ta fito wani lokacin ta fito a role ɗinta na uwa, a ba ta 'ya'ya ta kula da su. Wanda dole nan gaba zai ƙara ba ta haske a cikin harkar sana'a. Saboda haka ta zama me? Ta zama versatile ta kowane ɓari. Ita ma za ta iya zama, za ta iya playing role. Ko da ana tunanin za ta ba da matsala ko da ba matsala, ita ni ina ganin a wannan ɓarin ta ƙara samun knowledge akan harkar sana'a ta za ta improve ɗin ta.
Go, go, go. Go, go, go. Go, go, go. To, masu kallon mu, shirin Gauraya kuke kallo wanda yake zuwa muku a daidai wannan lokaci tare da ni TY Shaban. Jama'a, kun ga yadda al'amura suke tafiya daki-daki, kowa ya yi ɗoraya akan hujjojin shi. Amma ban sani ba, dabara ta rage gare ku masu kallon mu. Abinda Umar ya faɗa ne ko abinda Sadiq ya faɗa ne. Lokaci yayi da zan juya wurin wato masu kallon mu da ke ɗakin wannan ɗaukan shiri domin mu ji ya akwai tambaya ko kuma tsokaci dangane da abubuwan da masu fafata suka faɗa. Akwai mai tambaya? Wa ke tambaya? Ba tambaya? To, masu kallon mu, duka-duka da haka shirin Gauraya ya zo ƙarshe. Fatan an bibiye mu daki-daki yadda aka fafata akan ƙwarewar wannan yarinyar ko kuma rashin ƙwarewarta. Godiya ta musamman da ga Umar. Umar, muna godiya. A Sadiq, kai ma muna godiya. Kuma muna fatan za ku ci gaba da zuwa cikin wannan shiri ko ma makamancin wannan shiri domin ku ba da gudunmawa. To jama'a masu kallon mu na gida da masu kallon mu na ɗakin ɗaukan shirin Gauraya da ku kanku masu fafatawa, ina farin cikin yi muku albashir da cewa Hajiya Hauwa Abubakar, wacce aka fi sani da suna Waraka, tana cikin wannan gidan. Jama'a, kun sani kuwa? Masu kallon mu, ina farin cikin gabatar muku da shahararriyar jarumar fina-finan Hausa. Ba kowa nake nufi ba, ina nufin Hauwa Waraka.
To, a Hajiya Hauwa, kai, manya maganin ƙanana ƙanana.
Ka ji ka ko za ka fara?
Duk da irin ƙoƙarin da kike yi a masana'antar shirin fina-finai ta Kannywood, duk da irin gudunmawar da kike bayarwa, sai gashi a yau an samu wanda ke sukanki kuma an samu wanda ke goyon bayan ki. Me za ki ce akan haka?
To, abin da dai zan ce, mai goyon bayana na gode. Shi kuma mai suka ina ganin kamar rashin fahimta ce ta sa haka.
Wato bai fuskance ki ba ne. Ko kuma a'a, akwai wasu kurakurai wanda ke baki san da waɗannan kurakuran ba, shi kuma da ke mai nazari ne da kallon ƙwaƙwaf sai ya hango miki wannan matsalar, shi yasa yake so ki sani domin a ɗauki matakin gyara.
Yawwa. Ito, ba zan ce ba na kuskure ba, domin shi ɗan adam ai ajizi ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Sanda za ka yi kuskuren ba lallai kai ka hangi kuskure kai ba, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To amma haka yana da kyau. Ba daɗi a ce mutum kullum yabon shi ake. Ya kamata a dinga sukan shi don ya dinga gyara wasu kurakuransa da yake yi marasa kyau.
Wannan gaskiya ne. To, tunda Allah ya sa ke jaruma ce, akwai ƙalubale da dama da kusan jarumai mata suke fama da shi na rashin fahimtar sana'ar fim yadda take. Me za ki iya cewa jama'a da suke kallo daga gida da waɗannan da suke wannan wuri dangane da sana'ar fim?
To abin da zan ce dai, da Allah mutane da na gida da na waje da na ko'ina da waƴanda ake tare da su, su dinga mana kyakkyawan fahimta. Saboda ita wannan harkar dai sana'a ce kuma faɗakarwa muke, ko ba haka ba? Amma ba za mu ce ba ma kuskure ba. Hakan ma da suke sukan muna jin daɗi. A haka za mu gane kurakuranmu mu gyara. Don haka dai a dinga mana kyakkyawan fahimta.
Kusan kowane jarumi ko jaruma za ki ga yana da dalilin da ya sa ya shigo cikin masana'antar shirya fina-finai. Hajiya Hauwa, ban san wane dalili ya sa kika shigo cikin masana'antar shirya fina-finai ba.
Babban magana. Aka ce ɗan sanda ya ga gawan soja ya ce, "A babban magana."
Eh, babban magana gaskiya ne.
To gaskiya ni na shigo harkar fim ba wai don wani abu ba. Saboda kawai ni dai na shigo harkar fim saboda sana'a ce. Na ɗauke ta sana'a. Kamar yadda kowa ɗan adam zai fita ya je ya nemi abin da zai rufa mai asiri, ya ci, ya sha, ya rufa wa kansa asiri har ya taimakawa wasu. To ni haka na ɗau fim, na ɗauke shi sana'a. Kamar yadda ɗan kasuwa in gari ya waye zai tafi kasuwancinsa, ya je neman halak ɗinsa.
Na'am.
Kamar yadda ma'aikacin ofis zai fita ya je ofis ya je neman halak ɗinsa. To ni ma haka nake shiryawa in fita shooting, in je in nemo abin da zan taimakawa kaina, in rufa wa kaina asiri ba sai na je ina ƙaramin murya ba a gaban mutane.
Gaskiya ne. To kusan kowane jarumi za ki ga ya fi ƙwarewa akan fitowa a shiri a wani matsayi.
Yauwa.
Wala Allah na kirki ko mugu wanda kuke kira villain kenan ko? To ban sani ba ke a wane mataki kika fi sha'awar fitowa a cikin fina-finai? Wanda ke kika fi sha'awar fitowa, wala Allah mashirin shiri ba shi zai baki ba.
Eh.
Amma ke wanne kika fi sha'awar fitowa?
Gaskiya ka ga sanda na shigo industry, ni ban shigo da zumma in dinga villain role ba. Amma sai reshe ya juye da mujiya.
Na'am.
Sai kuma na koma villain role. Amma har a yanzu bana son in ga na fito a irin role ɗin abin tausayi ko soyayya ko wani abu. Na fi son in gani kawai na fito a villain role.
Villain ɗin.
Na fi jin
To shi kenan. Wasu da dama wataƙila da suke kallon wannan shirin za su ce kai, wannan yarinya kai, Allah ya mace ana wannan, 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 wannan.
A'a, kai dai faɗi gaskiya ko kai ma ka
Wasu za ki sun ce ina ma, ina ma wannan dama a ce a gidan mijinta take. Me batun aure ko shirin aure?
To, ai shi duk ɗan aure ba zai ƙi aure ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Tunda aure ne ya haife mu dole mu so aure. Ko ba haka ba? Amma shi ka san shi aure lokaci ne. Ko ba haka ba? Amma muna da niyya in Allah ya yarda kullum addu'an da muke Allah ya ba mu mazaje na gari, muyi aure mu ma mu je mu hayayyafa mu ga zuri'an mu. Shi.
Kin san an ce kana so ka ci abinci, to fa ba za ka je ka kwanta a ce kana son ka ci abinci ba, dole sai ka tashi za ka nema abincin nan ka ci.
Gaskiya ne.
Tunda ana son aure kuma mu 'ya'yan aure ne, Ban sani ba, akwai wanda aka fitar a yanzu wanda ake sa ran biki za a yi domin mu ma mu gauraya da sanin shi a cikin shirin?
A gaskiya ni gaskiya magana ta gaskiya ni ban fitar ba. Ba wanda na tsayar yau a ce wannan shi zan aura. Babu shi. Sai dai kawai dai muna addu'a Allah ya zaɓa mana nagari.
Allah ya kawo nagari. To mu ma nan a gauraya muna miki fatan alheri kuma Allah ya kawo nagari.
Yauwa shine kawai. To na gode.
To bari mu dawo ɓangaren cikin mu natsa cikin fina-finai. Kin yi fina-finai da dama wanda sunanki ya karaɗe gari, gida da ƙasashen waje. Za ki iya cire mun fitattu uku a cikin fina-finanki?
Fitattu uku. To.
Ku jijjiga mun ita ma.
To na ɗaya dai fim ɗin da aka sanni kaga akwai Ƙona Gari. Kaga ba zan manta da wannan fim ɗin ba.
Wacce kika fito a irin wannan gidan ko?
Yauwa.
Yawwa.
Yauwa, akwai Ɓarauniya Yanzu.
To.
Yauwa, akwai irin dai fina-finan da aka sanni a ciki.
Eh.
Yauwa, sai wanne kuma? Kada kuma dai a ce na yi son kai.
A'a, ba zancen son kai.
Na dinga zaɓan kamfani ɗaya.
A'a, ba zancen son kai. Ai ruwan da ya doke ka shine ruwa ko?
Yauwa, to akwai 'Yar Mage. Kaga dai a irin waɗannan fina-finan aka sani.
To kun ji fa Wane Gari masu kallon mu. 'Yar Maye, Ɓarauniya, jama'a ku jijjiga mana.
Yauwa.
To ban sani ba, duk alfaharin jarumi yana tinƙaho a ce gashi yau ya samu wani kambu ko award haka, something like that. Ban sani ba ko Hauwa ta taɓa karɓar wani kambu ko kuma ta ma fito a cikin nominees na cin wani kambu.
Gaskiya ni ban taɓa shiga ba. Ka san ai abun shiga ake ko ba haka ba.
Eh, sai ka shiga dole.
In kana so za ka je ka karɓi fom ka cike, ka sa fim ɗin da kake so kake gani ka yi bajinta a ciki.
Eh, za ka shiga. Eh. Haka, haka, haka.
To ni gaskiya ban taɓa shiga irin wannan ba amma dai an ɗan babbani irin waɗanda dai haka dai za ka gansu ƙanana ƙanana amma irin babban award dai ni ban taɓa shiga na karɓa ba gaskiya.
Eh. Ku jijjiga mana ita jama'a. Mu dawo ɓangaren kwalliya. Ka san su jaruman 'yan kwalliya ne.
Eh, gaskiya ne.
Yanzu a cikin irin kwalliya da kike, ban san wace irin kala ce tafi burge kike kwalliya da ita ba.
To ai ba sai na faɗa ba ma in ka gani a jikina ka san ina son ja. Yauwa, ina son pink, ina son fari, ina son blue.
Blue. Gaskiya ne wannan. Da kika shigo wurin na ji ƙanshi gaba ɗaya ya kewaye ko'ina.
Eh.
Wani irin turare kika fi sha'awa?
To gaskiya ni dai ba zan ce maka ga wani turaren da na fi sha'awa ba amma na fi son irin na oil haka, irin na tasa haka, na tasoshin nan na Maiduguri Maiduguri da irin su humra.
Eh, kamar na mai ko? Na'am. Yauwa, humra, humra, humra.
To duk irin
To ɓangaren abinci fa, in muka dawo ɓangaren abinci, wanne kika fi sha'awa?
To gaskiya ni ɓangaren abinci ban da zaɓi amma gaskiya na fi son na gargajiya. Su tuwo, su dankali, su doya, su shinkafa da sauran
To kafin mu ƙarƙare hirar mu, bari mu tsal duk gaba ɗaya ya Fulani dama sai da fura.
da kunu, da fura irin abincin namu duk ina so.
Bari mu tsallaka wurin abokan harkar maza da ake mu'amala da su. Ban sani ba cikin jaruman da kike fina-finai da su, wanne kika fi sha'awar a ce ga ki yau kin fito a yarinyar fim kuma shi wannan ɗin shine jarumin fim ɗin?
To lallai kam. Gaskiya ni ban da wani zaɓi. Duk jaruman da aka haɗa ni da shi saboda muna da kyakkyawan fahimta da jarumai. Duk jaruman da aka haɗa ni da shi nakan ji daɗin aiki da shi kuma babu wani matsala gaskiya tsakanina da su. Za ka ga ana wasa, ana dariya, ayi aiki lafiya, a tashi lafiya shine dama.
To kamar kuma ɓangaren jarumai mata, kina da wasu da za ki iya cewa waɗannan friends ɗina ne muna sharing ɗin abubuwa da ni da su?
I to ni gaskiya ni industry kowa nawa ne.
To ke ta kowa ce kenan.
Gaskiya yauwa.
To shi kenan. Bari mu tsallaka wurin buri. Kin shigo masana'anta, kin samu kyaututtuka, kin yi suna ko ina ya karaɗe. Ban sani ba burin ki ya gama cika ko kuma akwai wani buri da yake so ki cimma a cikin sana'ar?
To ita rayuwa ai burin mutum baya cika in ba mutuwa yayi ba.
To manya.
To ka gani kullum ɗan adam a cikin buri yake. To don haka ni kullum buri na so nake in ga na fi haka kuma Allah ya bani miji in yi aure.
Wannan gaskiya ne.
Yauwa shine.
To mu dawo a ƙarshe dai kai in Eh, yanke hira gaba ɗaya kawai ne saboda da alama dan na ji ana ta waya an ce kina aiki ne kaza kaza kaza, kika samu dai kika shigo muka gauraya da ki. Yanzu kin shigo makarantar gauraya, ke ce malamar makarantar, ke ce ɗalibar. Ke za ki rubuta jarabawa, ke za ki yi makin.
Gaskiya
In aka ce ki ba wa kanki makin akan irin ayyukan da kika yi a masana'antar shirin fina-finai ta Kannywood, maki nawa za ki ba wa kanki daga 1 zuwa 100?
A to ai mutum bai yaban kansa.
A to a gauraya haka muke
A to ai ko a makaranta ne ai ba kai zaka ba kanka maki ba, malami ne zai baka maki. Kai ya kamata ka ban maki.
To sai aka ce ai a nan kuma mun gauraya ne.
A to kan zo in yi son kai.
A to san kai ai sai dai in ma kin san kai masu kallo sun sani.
To zan da iya ba kaina 90 bisa 100.
To Hauwa Waraka, muna godiya da kika shigo cikin gauraya muka gauraya.
Gaskiya.
Da alama kin dan shigo da Na ga irin ledar gauraya.
Ni ma na gode sosai. A to abu namu kuma maganin a kwaɓe ku.
Gaskiya, to me kika zo mana da shi?
Eh to ni kaina akwai abubuwa da yawa.
Eh, za ki bayar?
Eh, ga dai na farko nan.
Ki ce wani certificate kika kawo.
Eh.
Allah sa ni kika kawo.
A eh, gashi nan.
Nawa ne?
Eh.
Nawa ne?
Eh.
A Sadiq Sani, Sadiq G Sadiq. Wannan kamar kai aka kawo.
A'a.
To mai goyon baya kenan.
To wallahi kawai Ka a ce son kai ne ba.
To ɗayan kuma mu gana. To sai mun ga wannan tukuna. Dama na ji kina ce ai goyon baya an suka ba daɗi.
A'a wallahi wallahi kawai hannuna ne ya kai wajen.
To Umar na mai suka ne wannan.
To gashi shi ma an bashi a don mu mutum ko bai son mu muna son sa.
To, bismillah.
Muna son masu son mu, waɗanda ba sa son namu ma mu muna son su.
To mu je mu
Eh to.
Yawwa. To ga mai suka, ga mai goyon baya, bismillah.
Waye mai sukan? Umar?
Gashi nan Umar shi ne yake suka.
Oh to bari a fara baka. Dan kila zaka Za a canja mai ra'ayi.
Za a canja mai ra'ayi.
Ga naka kai ma.
Mai goyon baya wannan da wani gaba da shi. Da goyon baya ya shi. To masu kallon mu duka duka da haka shirin gauraya na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin ma'aikata da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, Umar Kofar Mazugal shi ne ya shirya shirin. Hafizu Bello shi ya bada umarni. Roshak ya kula da na'ura. Ahmed kuma shi ya kula mana da sauti. Kamfanin Motion Pictures su ne suka ɗauki nauyin wannan shiri. Tiwa Shaban na ƙirƙira na gabatar. Jama'a mu huta lafiya, sai mun gaure a cikin sabon wani shirin. Ga masu buƙatar bibiyar wannan shiri a kafafen yaɗa zumunta domin fafatawa, sai a tuntuɓe mu a Gauraya Facebook, Gauraya Instagram, at Gauraya 2007 a Twitter kenan. Jama'a ku gabarta ni sai mu sake zuwa.
Ke na kira ɗaya tilo, ke ce zaɓin ki amsa ki.
Gauraya, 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 gauraya.